To ku duba yadda Allah baya daga kafa a wannan al'amari. Mutanen duniya duka, annabawa da Annabin Musa sallama shi kanshi, duka an ce wanda ya shirka ba a yafi. Amma kuma da haka shaidan ya suɗaɗo ya riƙa sa mana shirka ta nau'uka daban-daban, ko a yi ta nan, ko a yi ta can, ko a yi ta can, ko a yi ta can. Shirkun du'a na daga cikin abin da ya fi yawaita cikin mutane, saboda neman buƙatuwa da suke da shi. Maimakon su fahimci Allah shi ne mai ba da komai, shi ake nema wurin shi, sai a saɗaɗo a ce ga wani malami ma zai ma addu'a, shi ma ka roƙa, sai a je, ya sunan uwa ne, ya sunan uwarka, ya sunan kaza, eh mun gane matsalanka, ga abin da za a yi, aljanu ne, to ku je ku samu kaza, ku aikata kaza. Wannan duka hanya ne da shaidan ya bi ta jikinsu domin ya halakar da mutane. Don haka sai mun san meye tauhidi da dukkanin nau'ukan shi guda uku, kuma meye shirka wanda suka fito daga waɗannan tauhidin uku suka kishiyance shi, duka su ma mu guje su kafin imanin mu ya daidaita ko mu ji daɗin imani a zuci. La'akari da lokaci, za mu tashi maganan malam da yake cewa haza amrun amun li jami'in nas, wannan umarni ne gaba ɗaya ga dukkan mutanen duniya. Bi amrin am wa huwa al-ibada al-jami'a, da wani umarni na gaba ɗaya, wato ibada kenan wacce ta tattara komai da komai. Insha Allah wannan za mu dakata, in akwai tambaya ko ƙarin bayani ana iya gabatarwa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To kai sallama kai.
Malam, an mun tambaya ne ce ni ban sani ba.
In bai da alaka da darasin kada ka kawo, sai yana da alaka da darasi. Na'am.
Wani mutum za ga yana zaune sai a ce aljanu sun buɗe mashi ido yana ba da magani.
Aljanu sun buɗe mai ido yana ba da magani?
Da yawa cikin unguwannin mu malam akwai irin waɗannan aljanu. Bai gada ba, bai da ilimin abun, bai da wani abu na, amma lokaci guda sai ga ko ƙasa ya ɗiba ya baiwa mutum daidai a buƙatun da yake da shi na cuta ko na abu yana samun lafiya. Irin wannan ya halatta a amfani da su magani?
Wallahu almusta'an. Ai kaga aka ce aljanu, tunda aka ce aljanu tun ta nan aka ɓata al'amura, saboda aljani dai tukunna shi kaga ba mutum ba ne, ba a ganin shi, ba a mu'amala da shi, sai dai wanda yake mutum zahiri shine wanda kake gani kake mu'amala. To in aka ce aljanu, 'ya'yan shaidan kina ke nufi, ana magana 'ya'yan shaidan ne, saboda shi ma shaidan aljanu ne. Dan Allah ya gaya mana menene lahu kana min aljinni ko min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, yana daga cikin aljanu sai fasikanci ya ƙi bin umarnin Allah, Allah ya la'ane shi. Shi ba mala'ika ba ne kamar yadda wasu ke faɗin cewa shaidan da mala'ika ne yayi laifi. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa laifi su. To ala ayyi halin, ta nan ya faɗi saboda me mu'amala ko alaƙar mutum da aljani. Mutum da aljani ba su samun irin wannan alaƙa sai in ka yi mishi hidima sai yi maka, kai mishi hidima ya yi maka. A da mutanen da kafin saukan suratul jinni, idan suna halin tafiya, in suka zo daji sai su ɗaga murya suna cewa shugaban wannan guri aljani kenan, ga iyalaina da dukiyata da ni kaina za mu haɗa zango tukunna, in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da tafiya, don haka ka tsare mu. Sai su kwana su tashi, in za su tafi sai su ajiye mai kyauta cikin kayansu. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa mana cewa wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wannan abin da suke nema wurin aljanu shi yasa aljanu suka zama abin da suka zamo. Don haka mutum an hana shi wannan alaƙar asalan. Shi yasa zance mafi kyau, ko aure babu tsakanin mutum da aljanna, babu aure tsakanin mutum da aljana. Su aure aljanu, mutane ma su auri mutane, saboda in aka ce akwai aure tsakani to za a iya kawo ɗan shege, uwa da ba ta da miji ta ce aljani ne uban shi, ba a iya ganin shi, wanda kuma ba zai yiwu ba. Shi yasa aka tsinke wannan, babu wannan zance shi ya fi ƙarfi cewa babu wani aure tsakani mutum da aljanu. To wannan faduwan da suka yi na farko kenan, shiga harkan aljanu. Abu na biyu, irin nau'in maganin da suke bayarwa, wani irin nau'in magani ne?
Annabi sallama ya ce mana iradu ilayya ruqakum ma lam takun fihi shirk, aw kama qala sallama. Dukkan ruƙonku ku kawo mini ku aikata, ba matsala, matukan babu shirka a ciki. Dukkan wani harkar neman magani halal ne in dai babu shirka a ciki. Amma ma dama aka samu shirka, to wannan abin ya rushe, kuma ba neman magani ba ne, ya zama cutarwa. To irin wannan magungunan da suke bayarwa za ka ga cike yake da wasu ƙudurce-ƙudurce, itiƙadi wanda suke ɓatattu. Ku sa wannan a wuri kaza, ko ka yi wannan so adadi kaza, ko ka aje wannan, ka ce wannan, irin waɗannan abubuwa wanda dukkaninsu cike suke da ƙudurta wani abu wanda yake kaiwa ga yi ma Allah kishiya. Domin yanzu tawakkalinka alal aqal ya tashi daga Allah ya koma ga aljannu, wanda yake la ya juzu haka. Don haka irin waɗannan mun daɗe muna jin su a ce wai an buɗe wa mutum ido yana ba da magani, maganin shi kawai ya ce je kai salata annabi, je kai kaza, je kai kaza. Wannan ba gaskiya ba ne, bai da tushe. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yana bayanin magunguna. Zai yiwu a samu magani wani lokaci ta ɗayan hanyoyi uku. Ana samun shi wani lokaci ta ɗayan hanyoyi uku. Yana faɗin tushen asalin gano maganin. Zai yiwu ka samu magani ta dabba, cewa dabba ta je tana cin wata itaciya wanda ba abincinta ba ne yau da kullum, ba ta da lafiya, tana ciwon ciki, ta je ta gwagwi cikin shi. Mutane sukan iya gane cewa wannan magani ne, shi yasa take ci, sauran awaki ba su ci ba sai ita, kuma baya cikin abincinta ne da kullum. Sannan ana iya samun magani din wani lokaci ta tajriba, ta gwaji. An gwada wannan yana magani, eh, an sha an warke, sai mutum shi ma yi. Sannan ana iya samun magani wani lokaci ta mafarki. Mafarki, sai Allah ya nuna maka wani abu cikin mafarki, ka yi shi ka samu sauƙi, kuma sai ga kayi din ka samu sauƙi. Duk wannan hanyoyi ne da magani ta yi mutum ya samu. Amma irin waɗannan dabaru na sarƙulle, a je wannan malami ne ko wannan mai wankin ido ne ko aljani ko wani rubutu na fitowa a jikinsu, an zaɓe su, an yi kaza kaza, su suke ba da waɗannan, ka ƙyale wannan hanyar, yaudara ce ta shaidan. Ana nan ana nan zai kai ka inda yake so ya kai ka. Allah ya tsare. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar wajen shirka ɗin nan da wasu ake cewa akwai ƙaramar shirka.
Na. Na.
To kuma gashi wasu na cewa ai ƙaramar shirka ana gafarta ta. Shin akramakallah, akwai wata shirka da ake gafartawa, kuma wace irin shirka ce wannan? Akwai wata shirka da ake bambanta ake cewa wannan ita ce ƙaramar shirka, wadda ita ba shirka in kan mutum ya yi mutu akan ta a jarabta haramta akan sa?
Na'am, na fahimta.
Na'am.
Kaman kafirci ne, kaman munafunci, dukkanin ukun nan, da shirka da kafirci da munafunci, akwai ƙanana akwai manya.
Na'am.
Akwai waɗanda suke ba su kai da fitar da mutum musulunci kai tsaye ba. Kaman misali wanda ya rantse da wani wanda ba Allah ba, ana sa shi cikin ƙaramar shirka ne. Amma ba tare da haka kasancewa ƙaramar shirka ta fi kaba'ir girman laifi. Ƙaramar shirka ta fi kaba'ir girma, wato mutum ya zamo mai kisan kai ko mazinaci ko mashayin giya ko ɓarawo, ɗan fashi, wannan manyan zunubai ne musamman wanda ma mutane ba su so. To gara a sami mutum yana wannan aiki akan a same shi yana aikata ƙaramar shirka. Kenan ƙaramar shirkan ma ba sauƙi ba ne. Kuma a wani zance na Shekul Islam bin Taimiyya ya ce wa ya sanar da ku cewa ana yafa ƙaramar shirka? A wani wuri ya yi bayanin ana yafe ta. A wani wuri don ya nuna girmanta kuma yake cewa ya sanar da ku cewa ana yafe ta, domin shi Allah ya yi magana akan umumi, duk wanda ya shirka. Da haka kara ɗauki an shirkan ƙaraman abu a ce wannan tun da ƙarama ce mutum zai iya yin ta, ba wani matsala ba ne cancan. To shirka da ƙaramar da babba dukkaninsu ana sa su cikin shirka ne. Duk abin da aka kai ga kiran shi shirka haɗari ne babba ga imanin mutum. Haɗari ne babba ga imanin mutum. Don haka dukkaninsu suna da haɗari kuma suna kai mutum wuta. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar yadda aka ce wai musulmi baya dawwama a cikin wuta.
Na.
To shi wanda ya aikata shirka zai iya dawwama a cikin wuta?
Wanda ya aikata shirka ya mutu yana yi, Wannan zai dawwama a wuta. Ai ma'anan shirka wani abu da yake ƙona imani baya faruwa a zuciyar mai imani. Ga shirka ga tauhidi a zuciyar mutum ɗaya ba su haɗuwa. Idan kafirci ya sauka ga mutum, to imanin ya tafi. In kafirci ya fita, shirkan kenan, imani zai zauna. To wanda yake musulmi kuma sai ya yi aikin shirka, ma'anan shi ya tafi matsayin kafiri yanzu, ya mutu da shirka, ya mutu kafiri. Shi yasa littafin Shehu Usman bin Fodiyo ƙarami ne, Nurul Albab, amma yana buƙatan a mishi ta haƙiƙi da waɗansu sharhohi ma wanda za a fitar man da saƙo sosai. Kamar yadda muka ji suran nan ta raba mana mutum uku, haka nan shi ma ya raba mutanen ƙasar nan, ya ce mutane uku ne. Ciki ya faɗaɗa bayani akan mutanen da suke musulmi kuma suna aikata kaza. Kana musulmi kana aikata kaza, duk ya lissafo su ya ce waɗannan sun fita musulunci. Ilimi ne mai zaman kanshi da yake wajibi a koya, domin yanzu kaga wanda bai san alwala ba, shi zai ga gashi ya jika jikin shi da ruwa, yi alwala lafiya lau, to amma kuma ya yi tusa tsakanin alwalan shi zuwa wurin sallan shi. Wanda ya san alwala zai ce bai da alwala, bai kuma da sallah, duka biyun bai da su. Amma shi da bai sani ba zai yi fada ya ce ya yi, kuma mutane da ba sani ba yan uwan shi su kare shi, su ce a idon su yi alwala. To haka nan musulunci yake. A to ai mu yana sallah, a to ai shi sunan shi Muhammadu, to ai mu mun ji ya ce mana da bakin shi shi musulmi ne, ga waɗanda ba su sani ba. Wanda ya sani sai ya ce to ai bai yiwa ya cika zamowa musulmin shi sai ya daina aikata kaza da yake yi, wannan shirkan sai ya daina. In bai daina ba, ya tabbata cewa ba musulmi ba ne. Ran da ya bar wannan, to lokacin ya zama musulmi. To shi ke faruwa yau, mutane na aikata shirka kuma suna cewa su musulmi ne. Don haka wanda ya mutu yana aikata shirka shi zai dawwama a wuta. Allah ka tsare mu.
Assalamu alaikum.
Sai mu rufe insha Allah. A kai azmago.
Malam, mutumin da ya aikata shirka da mantuwa ko jahilci ya mutu.
Idan mutum ya aikata shirka bisa rashin sani ko mantuwa, to wannan duka uzuri ne, domin Allah madaukakin sarki muna karantawa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana da sauransu. Ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce qad fa'alt, wato na yi haka. Duk abin da yake mantuwa ne ko kaza da kaza, Allah ya yafe. Idan mutum kenan ya gyara ya tuba bayan da ya sani cewa wannan abin kuskure ne, bai walam yusirru ala ma fa'alu kenan, nan take sai ya janye amma bai ci gaba ba, to wannan an yafe mishi saboda sun yi ba akan sani ba. Kaga wasu suka ce ma Annabi ij'al lana zata anwa kama lahum zatu anwa, ka sanya mana wannan zatu anwa kamar yadda kafiran Makka suke da zatu anwa. Wato wata bishiyar magarya ce da suke zuwa su sa takubban su jiki neman sa'a, neman sa'a in za a je yaƙi sai ta ba su sa'a. Kafirai na da tasu. Za a yi tafiya sai wani ya ganta wata sabuwar magarya ta fito, sai ya ce ma Annabi ka zamar mana da wannan itaciyar magarya ta zama mana zatu anwa ɗinmu ta neman sa'a, kamar yadda kafirai ma suke da tasu ta neman sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi kabbara saboda mamaki, yi rantsuwa da Allah ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kamar yadda banu Isra'ila suka ce ma Musa, haka kuma kuka ce mini. Suka ce ka sa mana gunki abin bauta kamar yadda su ma suke da gunki abin bauta. Allah me yake yi? Ai Allah shine duk za a mika mu wannan, shi ke ba da sa'a, shine ake bauta ma. To kaga wannan kalmar sai aka gyara mishi saboda kuskure ne cewa ga yadda abin yake, amma ba kafirta yi da wannan ba, amma tunanin da wannan aiki da kalman kafirci ne. To amma saboda kuskure ne na rashin sani sai aka ilmantar da shi. Kamar wannan mai raƙuman nan ne ai da ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Akhta'a min shiddatil farh, tsananin farin ciki ya sa shi ya kuskure, sai aka yafe mishi. Maimakon ya ce ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka, saboda ya cire rai da rayuwa, dabban shi ta tafi da abincin shi a daji, bai san yadda zai same ta ba.
Ya zauna yana huta ƙarƙashin wata itaciya, ya buɗe ido kawai sai ya ganta ta dawo.